Sunana Mamman Biniya Yakuba, mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. A namu hange dai, manya-manyan matsaloli uku ne za su yi damun al'umma a cikin wannan wata na azumi mai albarka. Matsala ta farko ita ce hauhawar farashin kayan abinci da sauran kayayyakin more rayuwa. Ko da yake ya zama al'ada, idan azumi ya tunkaro kayayyaki suna yin tsada. Idan kuka je wajen 'yan kasuwa, za ku ga kusan kuɗin komi sun ƙaru. Matsala ta biyu ita ce zahi. Azumin wannan shekarar za a yi shi ne cikin watannin Maris da Afrilu, kuma lokaci ne da rana take da zahi sosai. Kenan dai sai an jajirce. A ƙarshe, matsala ta uku ita ce yawan ɗaukewar wutar lantarki. Watan azumi dai lokaci ne da ake buƙatar wutar lantarki saboda tanadin kayan sanyi da za a yi buɗe baki da su. Sai dai kash, masu abin ba su ba da cikakkiyar dama haka ba. Kuna gani yadda ake yawan ɗauke wutar lantarki a cikin birane a lokacin azumi. Wani lokacin kuma ana ɗan jimawa ma kafin a maido wutai. Zan yi amfani da wannan dama wajen yin barka da fara azumi ga 'yan uwa musulmi. Da fatan Allah ya karɓi ibadar da za mu yi a cikin wannan wata mai albarka.